Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato MDTV Hausa, tasha wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na masana'antar Kannywood, haka zalika wajen masana'antar Kannywood. Yau muna ɗauke da wata babbar sanarwa ne a dangane da wannan babban daraktan kuma producer, wato Aminu Saira mai kamfanin Saira Movies, wanda yanzu haka ya fito yi jan kunne a dangane da fim ɗin Labari Na da za a fara saki Series 5. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Kamar da yadda kuka sani dai, Malam Aminu Saira ya fito ya bayyana saƙon nashi akan shirin Labarin Na wanda ya saki ranar Idin babbar sallah, wanda yake cewa za a saki shirin Labari Na a farkon watan August ko kuma farkon watan Juli, sai kuma gashi har yanzu mun ji shiru ba a fara komai ba. Sai dai kuma duba da yanayin wannan fasta yanzu haka da idan kuka kalle ta wacce take tafiya da wannan labari, za ku tabbatar da cewa lalle shirin Labari Na yana nan kan hanya. Bi ma'ana dai ya doso, wanda har ake jita-jitan an sa ranar da za a fara sakin nashi a yanzu, wanda muna ganin bai fi nan da sati guda ba za a fara sakin fim ɗin Labarin Nawa. Babu shakka wannan shirin masu kallo sun kagu kuma sun matsu su ga yadda shirin zai kasance, duk da irin turka-turkar da aka sha da wasu daga cikin jaruman cikin shirin. Amma kar mu manta da batun da ya yi a baya cewar zai fara sakin Labarin Nawa tun daga session 1 har ya zuwa inda aka tsaya yanzu, domin waɗanda ba samu damar kallon shi ba yanzu haka su kalla su kuma tuna inda ake idan ka kalla, wanda yanzu haka har ya sa guda 14. Ko muna ganin cewa ko hakan ne ya kawo ya ƙara wa abin jinkiri har yanzu ba a samu damar kammala wannan al'amari ba. To amma dai yanzu ma iya cewa alhamdulillahi, don yanzu tirelar shirin ma ta bayyana kuma ta kammala, yayin da ya ce 15 ga watan da muke ciki, wato na gobe kenan, za a fara sakin tirelar shirin. Haka zalika a cikin tirelar ne kawai za mu iya gane cewa ranar da za a fara sakin wannan shiri a kasuwa na Labari Na, ko kuma mu ce a YouTube na Labari Na. Yanzu haka dai muna ganin cewa ba lalle ba ne a ce a wannan watan na Agustan din za a fara sakin wannan shiri, amma sai dai mu da ku masu kallo duk mu zuba ido mu jira mu gani me zai faru. Duk da ɗaukar ɗan lokacin da aka yi ba a dawo cikin wannan shiri na Labari Na ba, kuma ake ganin kamar wasu jaruman daga cikin waɗanda ake shirin da su sun yi bori. Ana ganin cewa zai wuya a ce wannan fim ya samu tangarɗa wajen masu kallo, duba da yadda masu kallo suka taba mai, ana ganin cewa ba a taɓa yi wa wani fim haka ba in bacin Izzar So, duk da cewa Izzar So ma ba a taɓa yin daɗewa kamar haka an tafi wani hutu har yanzu ba a dawo ba, duk da cewa shi jarumansa dama ba wai wasu sanannu ba ne, jarumai ne waɗanda yake ya ɗiba ba lallai su bashi matsala ba. To amma dai fim ɗin Labari Na yanzu haka ana ganin cewa jaruman ne makasudin tsayawar wannan fim, ba wani abu ba. To sai dai kuma ana ganin cewa lallai shirin fa ya samu karɓuwa, kuma ba lallai ba ne wannan tangarɗar ta jawo mai wai samun rahin karɓuwa a yanzu haka idan an dawo cikin shirin na fim ɗin Labarin. Ma'abota kallon shirin fim ɗin Labari Na, ma'abota kuma soyayya ga fim ɗin Labari Na da siga ya ci gaba da ɗorewa kuma ya ci gaba da fitowa, kuma da masu sauraron mu ne da kullum. Muna jin ra'ayoyinku ta wannan tasha ta mai inganci mai albarka a MDTV Hausa, domin mu ji menene a cikin zuciyarku dangane da ci gaban shirin fim ɗin Labarin Nawa, dangane da wasu 'yan canje-canje da aka samu na jaruman. Muna jiran comment ɗinku da likin, wannan yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa kuna tare da mu. Gode masu bibiyar mu na yau da kullum. MDTV Hausa ta ku ce.